Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'armu kashi na 34. Ko da suka je a ƙofar apartment ɗin ya tsaya. Abba da ya shiga ya kira masa ita, yana tsaye a ƙasan balcony ta fito hannunta riƙe da mayafinta tana ƙoƙarin yafawa akan doguwar rigar jikin. Bayan ta ƙaraso wajen ta kalle shi ta ce, "Uncle, ni sai an jima zan dawo fa." Bai ce komai ba ya ja hannunta suka fara tafiya. Ko nisa ba su yi ba ta tuje a wajen, ya juyo yana kallon ta da shiryayyun idanuwansa. Ganin yadda take yarfa hannu ya sa ya ce, "What?" "Ƙafa na uncle, zafi take min, wallahi ba zan iya tafiya ba." Dan buɗe idonsa yayi kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "To sai ki yi yaya, ka goya ni." Ta ce a shagwaɓe. Hararar ta yi ya ce, "Abokin wasan ki ne ni? Come on my friend." Madadin ta tawo sai kawai ya ga ta nemi waje ta zauna tare da ƙafafunta ta fara kuka da ƙarfi. Baki buɗe yake kallon ta, ganin tana son tara masa jama'a ya sanya ya ɗan durƙusa daidai tsayin ta ya ce, "Tashi mu je mana. Zan siya miki abin daɗi." Maƙala kafaɗa ta yi kafin ta ce, "Ani sai ka goya ni." Ya jima yana kallon ta ganin yadda ta yi da fuska kamar jaririya. Agogon hannunsa ya kalla, ganin dare ya fara yi ya sanya ya ɗan yi tsaki. Sannan ya juya mata baya ba tare da ya ce komai ba. Jin ta yi shiru ya sanya ya ce, "Kin hau ko sai na yi tafiya ta?" Da sauri ta tattara rigar ta hau bayan nasa, ya miƙe tsaye yana riƙe da ita, hannayenta ta sanya ta zagaya wuyansa, ta ɗora kanta a faffaɗan bayansa tana dariya. Yana jin ta amma bai ce mata komai ba. Sun yi nisa sosai ta ɗan leƙo fuskarsa ta ce, "Uncle." "Um," ya ce yana ci gaba da tafiyarsa. "To da kana goya Anty Zara?" Shiru yana tunanin dalilin tambayar, can kuma ya girgiza kansa ya ce, "A'a." Dariya ta sake yi ta koma ta yi lamo a bayansa sannan ta ce, "Yauwa uncle ɗina, ai ni kaɗai kake so ko?" Shiru ya yi mata gudun ya bata amsa ya zama fitina. Bata damu ba da rashin amsawarsa da ya yi ba ta ce, "Ita kuwa Maimun yaya Ali baya goya ta, kuma ita ma ciki ne da ita." Ta ƙara maganar tana tuntsirewa da dariya. Duk yanda yake jin ransa a dagule bai san sanda ya yi murmushi ba. Ya girgiza kansa bai ce komai ba. Suna zuwa bakin ƙofar ya ce, "Sauka." Ta sake ƙanƙame shi a shagwaɓe ta ce, "Ni sai ka kai ni har sama." Girgiza kansa ya ce, "Sauka na ce." Ta sake maƙala kafaɗa tana kwanciya a bayansa. Wata razananniyar tsawa da ya daka mata ta sanya ta sauka daga bayan ba shiri. Ta nufi cikin gidan da gudu tana kuka. Tsaki yayi sannan ya shiga falon. Zara na zaune akan sofa ita da Nur. Tai masa sannu da zuwa ya amsa sannan ya ƙarasa ya ɗauki Nur ya ɗora ta a cinya. Kama gemunsa ta yi wanda ya zame mata ɗabi'a ta ce, "Abi, gobe za mu tafi?" Jan kumatunta ya ce, "Ya." Ta yi dariya har sai da beauty point ɗinta suka loma sannan ta ce, "Yauwa Abina ɗan albarka. Daman ina son na je na ga su Abiha." Murmushi shi ma ya ce, "Tom, za ki gansu nan kusa, mu je ki kwanta, kin ga da wuri za mu tafi ko?" Gyaɗa masa kai ta ya miƙe da ita a hannunsa suka nufi sama. Zara ta bi su da kallo. Nana na shiga ɗakinta ta faɗa kan gado ta fashe da kuka, har sannan jikinta bai daina rawa ba. Ba taɓa yi mata tsawar da ta gigita ta irin wannan ba. Ta dunƙule waje ɗaya ta ci gaba da kukanta har bacci ya ɗauke ta. Around 10:20 na dare aka fara knocking ƙofar. Da mamaki ya dinga kallon ƙofar, sai kuma ya janye laptop ɗin da ke gabansa ya miƙe ya nufi ƙofar ya buɗe. Tsaye ya gan shi a wajen bai ce kuma ba ya matsa daga wajen ƙofar. Safwan ya sauke numfashi sannan ya shigo. Komawa Abdulsamad ya zauna kan kujera yana jiran ya ji abin da zai ce. Jiki a sanye Safwan ya zauna kujerar da ke kusa da tasa. Ya sunkuyar da kansa. Sun ɗauki mintuna a haka kafin Abdulsamad ya ce, "Idan baka da abin faɗa zan tashi." Sauke numfashi Safwan ya yi kafin ya ce, "Na san na aikata ba daidai ba yaya, amma ina da hujjata ta yin haka, kuma hujjar ta kai na aikata haka domin abin da na yi shine daidai. Na san babu wanda zai fahimce ni a cikin su, amma ina da tabbacin kai zaka fahimce ni, shi yasa na zo wajen ka yaya." Safwan ya yi shiru yana kallon Abdulsamad. Da ɗan mamaki Abdulsamad ya ce, "Hujja? Safwan, menene hujjarka? Akan me zaka sake ta? Me ta yi maka? Ka san halin da ka sa mutanen gidan nan? Ka san me Hajiya ta ce a kanka? Akan me zaka yi abu babu neman shawara?" Tuna hawaye suka fara wanke masa fuska. Ya tashi ya dawo kujerar da Abdulsamad yake kai ya tsuguna a wajen ya ɗora hannayensa akan cinyarsa cikin kuka ya "Yaya, bani da wata mafitar ne. Ba zai yiwu na ci gaba da zama da Haula ba. Yaya, ina da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Ta ya zan iya zama da ita a haka?" Abdulsamad bai san sanda ya ture shi daga jikinsa ya miƙe tsaye ba. Fuskarsa ɗauke da mabayyanin tashin hankali ya ce, "What? Me kace Safwan? HIV kamar yaya? Yaushe kuma a ina ka samu cutar?" Samad ya jera masa tambayoyi yana tsare shi da idanu. Jan numfashi Safwan ya yi kafin ya ce, "A sanda na auri Siyama, Ita ce wadda take ɗauke da cutar ta shafa min ba tare da ita ma ta san tana da ita ba. Kuma Haule ba ta da ita saboda na kira likita ya gwada ya tabbatar min da ba ta da cutar, shi yasa na sake ta saboda kada na cuce ta. Ya ƙara maganar yana fashewa da wani raunataccen kuka. Durƙusawa Abdulsamad ya yi ya ɗago shi yana kallon sa ya ce, ita Siyaman take ɗauke da HIV? How? A ina ta samu? Girgiza kai Safwan ya yi kafin ya ce, ni ma bana ce ba yaya, amma kawai dai abin da na sani ban samu Siyama a matsayin budurwa ba. Wannan ke nuna cewa a wani wajen ta shafa ita ma. Saboda haka idan har ina son na zauna lafiya dole ne na rabu da Haule. Bana son na cutar da ita, bana son na shafa mata. Wallahi shi yasa na sake ta ba don wani abu ba yaya. Girgiza kai Abdulsamad ya yi cike da mamaki da kuma tashin hankali ya ce, to ta ita Haule bata shafi cutar ba? Ko kana son ka ce bata da iddarka? Girgiza kai Safwan ya yi still yana kuka ya ce, a'a, tana da ita saboda Haule ce ta fara tarewa kafin Siyama. Bayan Siyama ta zo sai na ji bana son mu'amala da Haule. Bana son ta zo inda nake. Wannan dalilin ya sanya na ƙaurace mata. Sai daga baya kuma na gano ina da ya sake sakawa na barta ɗin.
Shine
Na san zaka fahimce ni yaya. Wallahi bani da niyyar cutar da rayuwar Haule, kuma bani da niyyar bijirewa gidanmu. Ɗauki wannan ɗin ne a matsayin ƙaddara wadda ba zan iya guje mata ba. Rungume shi Abdulsamad yayi yana shafa kansa. Safwan ya sake fashewa da wani matsanancin kuka. Shi kansa Abdulsamad ɗin kukan yake saboda Safwan na ɗaya daga cikin abin da ya fi so yuwa a gare shi. Yana son sa tun yana ƙarami. Ƙaunar da yake masa ya sanya ya mayar da shi ɗan ɗakinsa, musamman da ya kasance suna kama da juna. Ko da wasa bai son ya ji an ce wani abu ya same shi, yanzu zaka ga hankalinsa ya tashi. A yanzu kuwa sai ya ji kamar shi ne ƙaddarar ta faɗawa. Sun daɗe haka kafin daga bisani Abdulsamad ya ɗago shi ya shiga goge masa hawayen fuskarsa ya ce, shikenan na gane kuma na fahimce ka Safwan, kada ka damu, komai zai zo da sauƙi. Zan saka a ɗora ka akan magani sai ka dinga zuwa US check. Saboda haka ka kwantar da hankalinka and zan faɗa musu yanda za su fahimta. Duk da gobe da wuri zan tafi, bayan sallar asuba za mu yi magana da su. Kada ka damu kaji, abin da kai shine daidai. Allah ya baka lafiya. Sake rungume shi Safwan yayi kafin ya ce, amin yaya, na gode sosai. Dan Allah ka ce duk su yafe min, ji nake kamar mutuwa zan yi yaya. Girgiza kai Abdulsamad yana shafa bayansa ya ce, in ji wane, ka taɓa jin cuta ta kashe mutum? Sai dai kwanansa ya ƙare. Saboda haka bana son na sake jin makamanciyar wannan maganar a bakinka. Ka ji? Masa kai yayi, yayi shiru yana sauke numfashi. Daren ranar kasa baccin kirki Abdulsamad yayi. Gaba ɗaya ji yayi duniyar ta yi masa babu daɗi. Don haka ya ɗauro alwala ya fara sallar nafila har aka fara kiran sallar asuba. Bayan sun fito daga masallaci ya sanya suka tsaya ya kuma yi musu bayani yadda za su fahimta. Sosai jikinsu yayi sanyi. Abba ya ce, abin da yayi shine daidai. Allah ya gajarta wahala. Insha Allahu za mu yi magana da Hajiya Babba gobe. Jinjina kai Abdulsamad ya sai kuma ya ce, yauwa Abba, ni kaga da wuri zan tafi amma insha Allah nan da ba da jimawa ba zan zo. A haka suka rabu, kowa ya hanyar gidansa jiki a sanyi. Yana komawa ya nufi ɗakin Nana. Ko da ya shiga zaune ya hange ta jikin gado sanye da hijabi. Ya ƙarasa ciki ya zauna gefen gadon yana kallon ta. Bayan ta yi gama abin da take ta tashi ta naɗa daddumar sannan ta nufi cikin ƙarshen gado ta zauna jiki a sanye ta ce, ina kwana. Shiru yayi bai amsa ba, ta sunkuyar da kanta tana wasa da fingers ɗinta. Ya daɗe yana kallon ta kafin ya ce, zo nan. Komawa kusa da shi tayi ta zauna kanta a ƙasa. Ya ɗan yi murmushi ganin yadda ta nutsu kamar ba ita ba ya ce, menene? Haushi na kike ji? Girgiza masa kai tayi. Ya jawo ta ya ce, shikenan ba zan ƙara ba, kin ji Nana? Kamar jira take ta ɓare masa baki ta fara kukan da ta saba. Ya shiru yana sauraron ta. Can kuma ya ce, to ya isa ka, ki tashi ki shirya. Banza ta yi masa ta ci gaba da kukanta. Ya ɗago fuskar ta ya riƙe cikin tafin hannunsa ya ce, idan baki min shiru ba zan saka ki na mai dalili. Tura baki ta yi ta janye fuskar ta. Ya tashi ya tsaye yana riƙe da tasbaha a hannunsa ya ce, ki shirya kin ji, ina zuwa.
A sanye ta ce to, sannan ya juya ya bar ɗakin. Misalin ƙarfe 6:30 na safe gaba ɗaya jama'ar estate ɗin suka taru a compound ɗin gidan.
Kamar yadda ranar da ya zo suka taru haka yau ma ɗin suka sake taruwa. Sai da ya yi sallama da kowa sannan ya nufi wajen Hajiya Babba.
Ki a sanye ya yi mata sallama, ta amsa babu yabo babu fallasa. Nuhu da ke hannunsa ya ɗaga mata hannu. Murmushi Hajiya Babba ta yi ita ma ta ɗaga mata hannu. Jiki a sanye ya bar wajen.
Bayan Mota ya saka ta sannan ya sake musu Abba sallama. Nana kuwa da ƙyar ta bar jikin Amma tana kuka. Ko ranar da aka tafi da ita ita gidan bata yi kuka kamar yau ba.
Har Amma ta rarrashe ta ta shiga motar. Tsayawa yayi yana ƙarewa estate ɗin kallo. Kamar yau ya zo gashi har zai koma.
Ya sauke numfashi sannan ya nufi cikin motar bayan an buɗe masa ya shiga yayi yana sake ɗaga musu hannu. Atta ko komawa gefe tayi ta zauna ta dinga rusa kuka.
Aka har motocin suka fara fita daga gidan ɗaya bayan ɗaya kamar koyaushe. Ajiyar zuciya suka sauke, sannan kowa ya nufi hanyar gidansa. Around 4 a.m. jirgin nasu ya sauka a JFK Airport na New York. Bayan sun fito daga ciki suka tarar da jerin motocin da ke jiran su, wanda aƙalla sun kai guda 10. Ita dai Nana sai kuma jan mayafinta take saboda ɗan mayyafin da ake. Abdulsamad ya shiga cikin wata mota black colour, nan ta bi bayansa ita ma. Ganin haka ya sanya Zara yin gaba, ta buɗe wata motar ta shiga, hannunta riƙe da Nur wadda ta yi bacci. Nan da nan kuma motocin suka bar wajen. A daidai bakin wani madaidaicin gate motocin suka tsaya, kafin daga bisani gate ɗin ya fara zugewa da kansa. Wani irin ƙaton gida ne iya ganinka, wanda ta wajen ba lallai ka yi tunanin ya kai girman haka ba. A tsakiyar compound ɗin gidan na biyu motocin suka yi fakin. Dan iya nan ne motar ke tsayawa. Sai a sannan Abdulsamad ya sauke numfashi, sannan ya zara seat belt ɗin ya buɗe motar ya. Jiki a sanye ita ma Nana ta fito tana ƙarewa compound ɗin kallo. Gurin an ƙawata shi da furanni masu kyau da ƙamshi irin su white rose da lavender. Ta ja limsassun idanuwanta ta rufe tana shaƙar iskar wajen mai daɗi. Duk yanda take jin babu daɗi da ta bar gida sai ta manta. Ta gyara tsayuwarta ganin Zara ta fito har sannan tana riƙe da Nur. Gaba yayi suka fara bin sa a baya. Duk inda ya shige sai ma'aikatan wajen sun gaishe sa, haka har ya shige third gate wanda yake da launin golden. Wani irin haɗaɗɗen compound ne mai kyau da tsari. Ya lumshe idanunsa sakamakon iskar da ta doke shi mai ɗauke da ƙamshin mint da fresh flowers. A hankali yake taka patio ɗin wanda ya ɗan lanƙwashe har zuwa ga ƙofar shiga gidan. Nana kuwa tunda ta shigo idanunta ke kan fountain ɗin da ke ɓangaren damanta. Sai zubar da ruwa yake duk da yayyafin da ake. Ga wasu light masu kyau da haske da ke ƙawata shi. A gefensa kuma flowers ɗin orchids da roses sun ƙara taimakawa wajen ƙawata wajen. Ta janye idanunta tana kallon ɗaya side ɗin. Ƙananun bishiyun marble da cherry blossom. Daga gefen su kuwa wasu red ɗin fitilu ne masu kawowa suna ɗaukewa. Sai da ya saka password a cikin ƙofar shiga ɗin wadda ta kasance ta glass, sannan ta zuge a hankali. Ya tura kansa ciki, bakinsa ɗauke da sallama da ba lallai sun ji ba. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga shiga. Nana ta tsaya tana ƙarewa ƙaton falon kallo. Wasu Italian sofas ne a ciki yayin da marble tiles yayi kamar carpet a wajen. A tsakiyar falon kuma crystal chandelier ce mai bada launin golden. Daga can left side kuma piano ground ne wanda aka ƙawata shi da kayan sauti masu tsada. Nana ta juya ta kalli gefenta da dama daga jikin bango. Fireplace ne wanda ke ci a hankali, kuma shine ya taimaka wajen raguwar sanyi a falon. Ɗaga kanta tayi tana kallon staircase ɗin da suke can nesa da ita. Bene huɗu ne a wajen, biyu a haɗe, biyu kuma a rarrabe. Ya jima tsaye a wajen kamar ba zai magana ba, sai kuma ya juyo yana kallon su duka.
Nana,
Here it's your apartment. Ki je ki huta. Ya ƙara maganar yana nuna mata benen da ke right hand side ɗin biyun. Zara kuwa gaba ta yi abinta don already ta san nata ɓangaren. Shi ma bai tsaya jiran amsar Nana ba, ya nufi nasa ɓangaren da sauri don a mugun gajiye. Tamkar gunki haka Nana ta tsaya a wajen. Can kuma ta tura baki ta nufi hanyar benen da ya nuna mata. Tana tafe kamar wadda ƙwai ya fashewa a jiki. A hankali ta dinga taka fluffy rug ɗin da ke cikin ƙaton falon. Komai na ciki coffee ne and white. Kaya masu kyau da kuma tsada. Tun daga kan kujeru har zuwa kan kayan wuta duk da ke ciki gaba ɗaya sai ta gane a sha falon ƙasa ba ma kyau ne da shi ba. Ta ja dogon numfashi ta sauke hannayenta ta riƙe ƙugunta. Daman tuni belt ɗin Abari ya zame ya dawo kafaɗarta. Sai hula ce kawai a ja jikinta a sanye ta nufi ƙofar da ta gani wadda take da tabbacin nan ne bedroom.
Ta
Kamar yadda ta yi tunani hakan ce ta faru. Haɗaɗɗen bedroom ɗin mai ɗauke da furnitures kalan na falon. A shimfiɗe farin bedsheet a kan gadon yayin da aka ɗora bed coffee colour. Ta jima tana ƙarewa ɗakin kallo kafin ta ajiye wayar ta gefen gadon ta nufi banɗaki. Shi ma sai da ta tsaya ta gama dube-dubenta. Ta karance duk shower set ɗin da aka ajiye sannan ta ɗauki wanda take ganin zai fi mata ta fara wankan. Tana gamawa ta ɗauro alwala sannan ta fito ɗaure da towel. Ƙarasa gaban dogon press ɗin da ta gani ta buɗe, yawancin kayan cikin English wears ne sai dogayen riguna tsirari. Ta ɗan tura baki sannan ta janyo wata riga doguwa wadda bata shige gwiwarta ba. Ta zuga sannan ta haɗa gashin kanta ta ɗaure da ribbon. Rasa hijabin sallah ta yi, don haka ta tsaya ta buɗe press ɗin ta ɗauko abaya da belt ɗinta ta saka sannan ta gabatar da sallolin da ake binta. Bayan ta idar ta zara doguwar rigar ta faɗa kan gadon. Ta ja duvet ɗin ta rufe har kanta tana jin wata nutsuwa na saukar mata. Kasancewar ta gaji sosai ya sanya nan da nan bacci ya ɗauke ta. A hankali ta fara buɗe idanunta tana ƙarewa ɗakin kallo. Fitilun da suke a kunne har sannan sun gauraya ɗakin ko'ina. Tashi ta yi zaune tana murza idanunta. Ba wai bacci ne ya ishe ta ba, kawai tashin ta ji
Kallon gefenta ta yi inda hasken ke shigowa daga glass window ɗin da ke wajen. Ta ɗauke kanta tana tura baki kafin daga bisani ta yaye bargon da ke jikinta ta sauka daga kan gadon. Kai tsaye kuma ban ɗaki ta nufa. Wanke fuskar ta yi a jikin sink ɗin kafin ta ɗago kanta tana kallon madubi. Fuskar ta ɗan kumbura dalilin bacci. Ta kai hannu ta rufe bakinta saboda hammar da ta taho mata. Sabbin brushes ɗin da ta gani ta ɗauka ta ɓare, ta ɗauki ɗaya, sannan ta ɗauki toothpaste ta matsa. Ta nufi hanyar fita daga ɗakin. A balcony ɗin sannan ta tsaya ganin hanyoyin sun rabu, kamar ta je ta duba, sai kuma ta nufi ƙasa kai tsaye. Falon neat kamar jiya, sai tashin ƙamshi yake. Ta kalli hanyar benen Zara, ta taɓa baki lokaci ɗaya kuma ta nufi benen da ta ga Abdulsamad ɗin yayi jiya. Ba kamar benen su ba ne wanda ana hawa za a tarar da falo. Wannan wata ƙofa ce ta glass, gefenta wasu madannai ne na sirri. Ta daɗe tsaye a wajen kafin ta ƙarasa ta fara knocking bell ɗin jikin ƙofar. Ganin ba a zo buɗewa ba ya sanya ta koma knocking da hannu. After 5 minutes ta ji an fara buɗe ƙofar. Ta tura baki tana ɗauke hannunta. Daidai nan ƙofar ta buɗe, fuskarsa ya zuro yana kallon ta. Ta kalle shi, ganin bai ce komai ba, da gani ka san bacci yake don idanunsa sun ɗan yi ja. "Menene?" ya tambaya a shaƙe. Kallonsa ta yi ta sake yi, sai kuma ta sunkuyar da kanta tana wasa da fingers ɗinta. Ya yi shiru kamar mai tunani, sai kuma ya matsa daga jikin ƙofar, still looking at her, ya ce, "Shige." Kamar jira take ta shige, ya girgiza kansa sannan ya mayar da ƙofar ya rufe. Wata irin ajiyar zuciya Nana ta dinga saukewa a jere a jere. Idan kana neman inda aka kashe masa kuɗi, to falon nan ya kai. Ko makaho ya shafa ya san an yi ɓarnar dukiya a wajen. Wasu set ɗin kujeru ne white colour masu taushi ko a bangon ɗakin mai zane-zanen abstract art na Paris. Ta sake lumshe idanunta saboda ƙamshin cherry blossom air freshener ɗin da ke dukanta. Bai ce mata komai ba, ta ga ya zo ya nufi bedroom ɗin, ita ma ta bi shi da sauri. Colours ɗin da aka yi amfani da su a falon su ne a cikin ɗakin. Komai fari ne, rabin bangon ɗakin an yi zane irin na manyan artist. Ga wasu manya-manyan frames ɗinsa da ke maƙale a kowace kusurwa ta ɗakin. Hotunan tamkar sai yi magana saboda girman su. Gaban gadon ya ƙarasa ya zauna yana kallon ta. Ganin hankalinta baya wajen yasa ya ce, "Ke, zo nan." Tawa gabansa ta yi da sauri ta zauna a gefenta ta sunkuyar da kanta. Shiru kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "Menene?" Girgiza kanta ta yi a hankali, ya sake cewa, "Saboda ki takura ni kika zo kina min knocking da safiyar nan?" Ɗago kanta ta yi ta kalle shi, sai kuma ta sake sunkuyar da kanta nata kafin ta ce, "Uncle, ai rana yayi fa." "Ƙarfe nawa?" ya tambaya yana ƙoƙarin kwanciya. Kallon agogon bangon da ke maƙale a sama ta yi ta ce, "Ƙarfe 11:20 na safe." Hannunta ta ji ya jawo ya kwantar da ita gefensa, sannan ya ce, "Oya, ki koma bacci, sai an jima zan tashi." Kwaɓa fuska ta da ita har ga Allah ba ta jin za ta iya wani bacci. Ganin ta juya tana kalle-kalle ya sanya ya jawo ta. Ta ce, "Uncle." Ta kira sunansa a shagwaɓe. Ɗaga mata gira yayi alamar menene. Ta tura baki ta ce, "To ai bana jin bacci. Yanzu zan saka ki yi shi." Girgiza kanta ta yi da sauri, ta ja duvet ɗin ta rufe har fuskar ta tana sauke numfashi. Ya murmushi sannan ya kashe hasken ɗakin, nan take koma kamar ba rana ba. Duvet ɗin yayi ya rufe jikinsa, ya dinga kallon ta ganin yadda take rarraba idanu. "Ba za ki yi baccin ba ne ba?" "Zan yi," ta ce kamar za ta yi kuka. Ji ta ya jawo ta sosai, ya ɗora hannunsa a bayanta wajen kanta ya fara shafawa a hankali kafin ya ce, "Sleep." Gyaɗa masa kai kawai ta yi, ya ci gaba da shafa kan nata ba tare da ya ce komai ba. Kasancewa daman baccin bai ishe ta ba, ta fara lumshe ido. Yana kallon ta duk abin da take haka har baccin yayi awon gaba da ita. Sai a sannan ya zara hannunsa ya gyara mata kwanciyar, sannan shi ma ya rufe idanunsa ya koma baccin. Najeriya. Adda ce tsaye a compound ɗin gidan tana gyara mayafin rigar jikinta. Abba ya shiru yana jin abin da take cewa. Papa ne ya ce, "Atta, ai gara ta zauna a nan ta yi idda. Kin ga idan Allah ya yi ma sai ta samu wani mijin ta yi aurenta." Ta uwar harara ta maka masa kafin ta ce, "To ba ma so, iyayenta zan maida wa ‘yarsu. Bayan yaro da ya riga da ya sake ta, to zaman me za ta yi muku? Kuma ban da son zuciya." Shiru Papa yayi, ya ɗan fuskanci ba fahimtarsa za ta yi ba. Abba ya taka har gabanta sannan ya ce, "Atta, dan girman Allah ki je kawai, zan kawo yarinyar nan da kaina daga baya." Shiru ta yi tana kallon sa, can kuma ta tsuke baki ta ce, "Ai gara na tafi da ita Amadi, kawai bari na tafi da ita." Girgiza kai Abba yayi yana kallon Haule da ke tsaye ta sunkuyar da kanta, ya ce, "Ki bar ta a nan ɗin, zan kawo ta da kaina daga baya." Taɓa baki ta yi ba don ranta ya so ba, ta ce, "Ai shikenan, tunda ka fi ƙarfi na. A faɗa wa Khadija na tafi." Murmushi Abba ya ce, "Tom, insha Allah, Allah ya tsare hanya ya kai ki lafiya." Da amin ta amsa masa, sannan ta ƙarasa gaban Haule ta dafa ta ce, "Kar ki damu kin ji,
Zan aura miki wani wanda ya fi shi, kin ji? Haula ba ta san sanda ta fashe da kuka ba. Ta rungumi Atta tana kuka kamar ranta zai fita. Allah ya sani tana son Safwan. A ɗan zaman da suka yi tare ta koyi ƙaunarsa. Burinta kullum ta gan shi ko da ba zai kula ta ba. Ashe zaman nasu ba zai yi tsayi ba, ita ma Attan kukan ta. Ƙyar Abba ya rarrashe su ta bar jikinta ta shige mota bayan an saka mata kayanta. Direba ya ja motar suka bar compound. Banda kuka babu abin da Haula ke yi. Abba ya kalle ta cike da tausayin ta ya ce, "Ya isa haka, je ki." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe da like da kuma comment da sharing zuwa ga abokan
arziki. So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.